Ke gaba ɗaya kin yi kiɗan ki, kin yi rawa, kin yi zancen ki gaba ɗaya. Kin yi maganar kuɗi, kin yi maganar hutawa, kin yi maganar duhu. Amma ke yanzu akwai kuɗin a jakarki kike ta wannan magana. Kin san fa ni ba na son harkar wayo ko harkar karanta. Tun da ke kina da kuɗi, kawai ki fito da shi kawai a je a sakata, a wala, a bararraje.
A'a, ni fa baby ban ce maka ina da kuɗi.
Amma ba ki da kuɗi kike ta maganar kuɗi a yanzu haka? Ai ya kamata kawai a ce ki fito ai abubuwan da ya kamata, ko ba haka ba, baby baby?
A'a, ni fa baby kaga.
Eh.
Soyayyen nan ba zafafawa a ciki, ai abin da ya sawwaka ai amfani da shi. In na ga zan iya to shi ke.
Ai yanzu abin da zaki iya din shi zaki kawai ki fito ki kunta jaka a je a karɓo abubuwan da ya kamata, mu je inda ya kamata a je a ci soyayya har a cinye juna.
Baby, bara in je, ina zuwa.
To shikenan, ba da ina jiran ki fa.
Matafiya ne, matafiya, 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 matafiya.
Ba komai, amma tunda ke ga ki, to muna tare da ki.
To ya za a ce da ni mai laifi na fi sabilillahi?
Naji, amma ki yi haƙuri da
Ya za a yi ta yawo da ni in je police station ɗin nan, akwai ni nan a cikin can abadan Allah dan Annabi. Yanzu yaron nan gashi kun gan shi kun bar shi ya gudu.
Ba komai Hajiya, kaddara ki ce, mu je kawai haka.
To ni yanzu na dinga zama da ku kenan, ba ni da aiki sai ganin bakaken wanduna.
Kaga wani can yana gudu, anya ba ni yake nema ba, dan ɗazu mahaifiyarsa ta ga ina gudu.
A wancan ai abokina ne.
Abokina, ya gida?
Wallahi gida lafiya lau.
Dan malam, ya mutanen gida, ya su Umma?
Lafiya lau ƙanwata, kwana biyu dai baki je gidan ba, shi sa ke tambaya ta lafiya.
Wallahi ka gaida Umma dan Allah ka kuma insha Allah kuma zan shigo idan ta zo.
Ba damuwa abokina, ni faɗa azumi nake nema.
To dan azumi, wallahi akwai wani shirye-shiryen wata tafiya da nake so yanzu haka zamu, kuma muka tafiyan nan zamu daɗe, kuma tare da dan azumin nan zamu yi wannan tafiyar.
Da dan azumin?
Da dan azumin.
To ai ni yanzu in ban ga dan azumin ban isa ma in koma gida ba.
To in dai haka ne, ni yanzu haka na san inda dan azumi yake.
Anya ko ba shine naji ana faɗi ya makawata wannan cikin ba?
Tabbas shi muke da.
Matafiya ne, matafiya, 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 matafiya.
Ku jira ni in shiga cikin gida. Saboda ina kyautata zaton ɗan Ladi da shi da ɗan Malam suna cikin gidan nan. Dan kaga za su iya zuwa tunda sun tabbatar da cewa bana cikin gida.
Eh fa, haka ne fa.
Yau wato saboda haka ku jira ni yanzu in shiga in fito.
Da Allah in dai suna nan. Kana ji ko? In dai Allah ya taimake mu aka samu kuɗi ne, kakkai masa riƙon sako-sako. Yawwa.
Matafiya ne, matafiya, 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 matafiya.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Matan na fa ta raina mana hankali ba. Ni ma kuma sai yanzu ne dan yi tunani. Ita ma fa guduwa ta. Kamar da wancan din ya tsere, ita ma ta gudu. To ba komai, ke raina yawo, zabo na yawo, zama zo mu.
Matafiya ne.
A ce kullum kana cikin gida, ba inda kake fita kake zuwa, karatu da kake zuwa kake dan koya yara shi ma ya gagara, masallaci da kake zuwa ka ja sallah shi ma duk ya gagara malam, sai dai ka ta zama kullum a cikin gida.
Ai masu wannan wata kaddara ce da Allah Ubangiji ya jarrabe ni da ita, ya jarrabe ki da ita. Saboda ka babu yadda na iya. Idan mutanen nan duk takidin da suka yi akan yaran nan, to in ba kuma su kama yaran nan ba, ni na je musu ko kuma suka gani suka tafi da ni, to duk girman da suke bani a waje a banza zai tafi. Idan suka shigar da ni za su kai ni cikin sel, kuma in na shiga cikin sel ɗin nan, kin ga sallar da nake bayarwa a masallaci ba za ta samu ba, kamar inda ba ta samuwa yanzu a cikin gida.
Kuma sannan karatun da nake bayarwa ba zai samu ba kamar yadda ba na samun damar bayar da shi a yanzu. To abin ciwon na tashin hankali shi ne inda wajen yake a wulakance, a wani abu ne mai sauƙi, wani abu ne mai sauƙi a cikin sel ɗin nan in samo cutar da za ta zama ita ce abin. To in Allah ya yarda, amma sun ina ganin kamar zai kuma zama masara zama na cikin, amma yadda duk za a yi mu sake dagewa addu'a ni da ke kan Allah Ubangiji ya fidda mu daga wannan musiba da waɗannan yaran suka sanya su.
Wanda shi ne ake cewa wai dan itaciya mai jawa uwar shi jifa.
Ne ya jawo wasu sun kin ga dai gashi. To amma
Kai baka huta ba, ni din ma ban huta.
Eh, babu komai, ai haihuwa ce ta jawo. Haihuwa ce ta jawo mana, kuma wannan abin insha Allah inda ya faru Allah zai sa ya wuce.
Allah shirya mana su.
Amin.
Shirya mana su.
Wani littafi na yana nan a cikin drawer.
Matafiya ne.
Yau lafiya ƙalau 'yan labai. Sannun ku da zuwa. Yau wato 'yan labai, saboda kar ka ga ko ku ga cewa kamar muna ɓoye-ɓoye ko ba ma son ku san wa'yansu abubuwa. Saboda haka yanzu ni na ba ku izinin ku zo mu shiga cikin gidan nan. Saƙo da lungu na cikin gidan nan ku shiga ku je ku bincika ku duba.
Yallaɓai, na duk da ka yarje mana ai sai mu shiga. Kai, cikina fa ya bani. Akwai alaman motsin rai a cikin gidan nan. Ba zai yiwu mu shiga ba. Ba takardar izinin mu shiga ciki. Gaskiya ba zai yiwu.
To 'yan labai, ga babban takardar izini nan a jikinka. Wannan yunifom ɗin da ka sa ai kowane gida ne zaka iya saka kafar ka shiga.
Yallaɓai, ai sai mu tafi kafa da kafa ka shiga sai mu je.
Kai ba ka da hankali, baka san abin da kake yi ba. An ba mu takarda daga hedikwata mu zo mu shiga gidan? Ba a ba mu ba. Haka kawai sai mu zo mu shiga ciki? To ba zai yiwu ba. Sai mu karya doka. Mu ya zamanto mu ne a hannu. Ka gane?
Sorry sir.
Mu je kawai aje abin da nake so. Allah an samu yaran nan a sanar.
In Allah ya yarda, in dai har sun zo din, in Allah ya yarda za a sanar da ku. Babu wani abu insha Allah.
Matafiya ne.
Maganar gaskiya ba za ku. Wallahi ni ba zan je gidan nan. Saboda ko a gidan mu an ce me na ajiye da za a je wannan gida a yi magana. Ko ba haka ba? Gaskiya ba zan je ba, mu kai a gida.
To, kana nufin yanzu ba yadda za a yi kenan? Yanzu dan malam me zai ce in ya je gida akan maganar?
Bara na sa muku baki a cikin zancen. Yanzu Bala zai yi tafiya. Ɗan azumi ba kuɗi, yana buƙatar kuɗi. Ɗan malam kuma an sa shi gaba akan ɗan azumi. To yanzu mafita ɗaya ce. Tafiya ta kama ku gaba ɗayan ku. Sai kun haɗa kai sannan za ku kai ga cimma burin.
Dan malam ne kawai abin ji a tafiyar nan. Yanzu me zai ce in ya koma gida ya ɗauko jakarsa? Ko kuma kawai daga can wucewa za mu?
Ka san ya za a yi?
A'a.
Abin da za a yi yanzu, ita za ta je gidan ta samu Aliya, idan Abba baya nan ta kuma sa.
Kai, wannan magana ba za ta yi ba gaskiya. Domin ita Aliya baba ya hana ta fita kwata-kwata, malam ya ce ba inda za ta ƙara fita. Ni kuma ka san in na koma ba zai bani da shiga gida ba sai mun je tare da kai.
To shikenan, ga mafita.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni nan ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Ka je ka nemi sa'arka daidai da kai ya iska ne sai ka shiga da ita ɗakin ka koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiya na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba.
Me farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Ka gani?
Allah matsiyaciya kawai.
Wanda matsala in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan ni ko me zan yi.
Zalika duk wanda ya ɗebo da zafi, masu iya magana suka ce bakinsa.
Wannan ustaz da kuke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama cewa ilimin shedan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi a ciki.
Ai, ga wa'azin nan.
Wallahi ba zan tuba ba sai bayan shekara 60.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda ke tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan dauri suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fa sai miya ce zaki ka bari man a dan nutsa tukunna.
Dan gidan da ne fa ni ma fa.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu, mu ci karanmu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya bada umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan hada-hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ranka muku wannan katatan shiri ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne duk ranar Alhamis misalin ƙarfe 8 na dare. Gidan hada-hada, in ka tsaya a baya ai hada-hada.
Gidan hada-hada kowa.